Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kankan kinkin kankan. Ana wata ga wata. Yanzu haka ƙasar China na can ta zagaye Taiwan. Taiwan da ke gefen China, wadda America ta ɗaure magindi don ta creating rikici ko menene da sauran tsakaninsu. Yanzu tana can ta zagaye su da manyan jiragen yaƙi da sauransu. Kuma ana sa ran perfect timing ne. America na nan na fama nan, China za ta anso Taiwan ta dawo ƙarƙashinta. Sannan yanzu yanzu ga sojojin ƙasar Iran sun ce tit for tat. In ka fashe mini ido guda, in fashe maka. Yanzu haka sun tarwatsa wurin da Israel ta ɓoye mai, ta aje mai, ɗanyen mai kusan na kimanin 60 something point billion dollars. An hango Trump na hauka yana zabure-zabure, duk gidan jaridan da bata goyi bayan shi ba, bata rubutu kan goyon bayan shi, to zai anshe lasisin ta, kuma yana son a yi doka mai tsauri yanzu gana a kashe wannan ɗan jaridan. An samu error fa. Wala akwai problem, na rance da Allah da yi. Sannan ya ce ya ja gargaɗi, ya ja ma ƙungiyar NATO kunne, duk wanda ya yarda bai shigo cikin yaƙin nan na Strait of Hormuz ba, su je su buɗe Strait of Hormuz, zai ɗanɗana kuɗan shi. To Allah ya ce bai yi, ka kira shi suicide mission, ya ce bai yi, sai ya zama mashi matsala kana threatening din shi. Wallahi wallahi tallahi, ko calculation din ya riga ya lalace. Tel Aviv na nan, Iran na bombarding ɗinta, tana nan tana ci da wuta, tana koma kamar Gaza, abin yadda kaga Gaza. Iran tana ba su test na irin maganin da suka ba Falasɗinawa, suna nan suna kuwa, suna hauka, suna wani tsiya ne. Sannan ina gaya muku tabbas tabbas cewa interceptors nasu na air defense system ɗinsu ya ƙare, kaɗan ya rage. Sannan ko akwai shi ma, me yake iya yi? Allah Allah ne babana, yan uwana, mu ci gaba da roƙon Allah. Alƙunut ɗin da muka ta yi a cikin azumin nan bata faɗi banza ba. Sannan rep da senators nasu na America suna nan suna da rinjaye wanda ke son a tuge Trump. Trump za a ɗebe shi daga mulki, maganan ganin nake gaya muku, abun ta zo masu, abun ta zo masu, komi na da lokaci. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya ci gaba da zama gatan mai ci gaba da ba Iran nasara. Amin summa amin. Allah ta'ala wa barakatu, barkanmu da yau. Spain ta yi condemning attacks da ƙasar mamaya take kai ma Falasɗinawa, ta ce ta yi Allah wadai da wannan abun. Sannan Tucson, wannan political analyst na wo, ya ce he might be arrested by Trump government. Za a iya kama shi, gwamnatin Trump za ta iya kama shi saboda gasken da yake faɗa. Idan ba ku manta ba, a baya nan ba da daɗewa ba mun hango Trump yana ta surutai har da cewa yana son a yi doka wadda za ta sa duk ɗan jaridan da bai magana kan nasararsu, yake rubuce-rubuce ko yake magana akan cewa Iran ke yin nasara, to in son samu ne yana son a yanke mashi hukuncin kisa. Inda ya ce kuma America za ta anshe lasisin shi na maganan ya yi jarida, ya zama ɗan jarida, idan ba ku manta ba. Sanar ƙasar mamaya ta koka yayin da ta ce kusan dukkan 90 minutes, minti 100 ba goma, Iran tana halba makaman da ke mata ɓanna, tana nan tana ci da wuta. Ta ce tun da take ba taɓa ganin bala'i da masifa ba irin wanga. Kuma su wallahi za su kai ƙaran Iran a United Nation a shiga tsakaninsu. An ce duk shegen da ya ce, duk ɗan da ya ce uwar shi ba ta bacci, shi ma dun uban shi ba zai yi bacci ba. Sannan kun takalo tsuliyar dodo, ba ku ga komi ba har yanzu, ga kunne ne kuka fara gani. Wuya bata kunno ba, kai bai shigo ba, wuya bata shigo balle gangan jiki ya biyo baya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƙasashen da suka nuna lumana cikin kima da mutunci da diplomasiya sun samu approve, sun samu permit su dinga transiting a Strait of Hormuz, hanyar wannan ruwan da ake dakon ɗanyen mai kaso 20 a duniya wanda Iran ta kulle. A cikin ƙasashen, wasu ƙasashe ne kuke tunani? To bari ku ji ƙasashen: China, Turkiya, India, Sai Pakistan. So far su ne suka yi securing permit da za su iya transiting a Strait of Hormuz. So jama'a, kun ji kenan. Sannan yayin da muka hango Iran ta jaddada cewa fa tana nan tana partnership da China da Rasha, wanda yake in Allah ya yarda idan aka suka gama abin nan insu, in a ce za su shigo cikin wanga yaƙin fa, to bari in gaya muku, ba wai America ba, ku duba Iran ne kawai fa. America na nan na faɗi tashi tana neman gudunmawa daga ƙasashen NATO da dukkan wata ƙasa da ta san tana bi ta wannan hanyar ruwan, ta zo don Allah ta taimake ta, ta kawo jirgin yaƙin ta na ruwa a taruwa a buɗe Strait of Hormuz. What a humiliation! America ta kunyata a idon duniya. Sun ɗauka cewa Iran kamar yadda kaga Venezuela ne, Afghanistan, Iraq, Libya da sauran sassa da suka ci karansu babu babbaka. Ba su san Iran wata abu ne da Ubangiji ya yi daban, wanda yake shi kaɗai ya san me ya yi. Iran ta ce babu wani superpower, wata wai ƙasa mai mulkin da za ta yi abin da ta ga dama bayan Ubangiji, kuma ta nuna ma duniya, domin ƙasar mamaya tana nan tana babbaka. Ƙasar Isra'ila ci da wuta take yi. A jiya ta yi amfani da Sejjil missile, banda su Fatatu da sauransu da ta yi amfani da su. Yanzu ma ya kai inda leadership ɗin ƙasar mamaya suke gudu su shige cikin bunkers. Tana amfani da bunker busters wannan wanda take amfani da su, kuma ta yi munition na cluster bomb, wanda idan ya shigo cikin sararin samaniyan ƙasar Israel yakan fashe ne ya rabu kusan kashi 100. Main bomb in zai yi hitting target inda aka sa shi, sannan wa'inda za su yi supporting wannan wurin saboda a samu good impact na mass destruction na wannan wurin da ake son a kai mahari. Jama'a, abubuwa sun wuce sanin mutane. Dun Yahudawa na nan na kuka. Yanda kuka ga ƙasar Israel, yadda ka san su yi ma Gaza, haka ƙasar Israel take komawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mu ci gaba da salati, muna godiya ga Allah. Allah ya ci gaba da ɗagwara ƙasar musulunci Iran. Allah ya ɗagwara ta bisa kan makiyanta. Allah ya ba ta sa'a. Duk wani sheri da shiri da wa'annan Yahudawan suka yi, Ubangiji Allah ya tona musu asiri, Allah ya kunyatar da su. Na gode, mu haɗu kashi na gaba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ministan ƙasashen waje Abbas Araghchi ya ce suna nan suna haɗin kai da haɗaka da ƙasar China da Rasha. Ya ce suna ɗaya daga cikin strategic partners nasu, wanda yake suna appreciating ɗinsu sosai. To kai me kake tunani? Japan ta yi banning dukan Israel abun ganga in tourist, ba za su ƙara shiga ƙasar ta ba. Sakataren United Nations Guterres ya yi magana kan cewa gaskiya ana nuna ma musulunci, musulmai bambanci a tahiyar lamurrukan rayuwa na yau da kullum. Maganan gada nake gaya muku, Iran ta kai hari a UAE yayin da ta tarwatsa wurin wani mai wanda ƙasar America ke da hannun jari ciki. An ji bama-bamai suna ta tashi a ƙasar mamaya yayin da bom in Iran mai cluster bomb mai wace wannan ya yi hitting deep inside ƙasar Israel, yayin da ya zama sanadiyan tarwatsewan wurin ɓoyon manta, man da yake ya kai kusan kimanin dala biliyan 60 da wani abu. Shugaban ƙasan America ya zargi ƙasar Iran da amfani da AI wurin spreading labarai a sama yanar gizo-gizo, wanda ya ƙara tursasa mutane suke ɗaukan shi kamar mungu ne ko kuma America muguwar ƙasa da sauransu. Sannan ƙasar Israel ta ce tunda take ba taɓa ganin bala'i wuta na ci ko ina ba kamar bama-baman da Iran take halbawa. Kada ku manta, a jiya ne Iran ta ware amfani da Sejjil missile ɗin nan, wanda yake yayi ɓanna fiye da kuke zato. So saboda haka sun ce magana na gaskiya Iran na bala'in masu ɓanna fiye da mutane suke zato. Su yanzu ma tunaninsu yadda za su yi su bi haƙƙinsu. Wai ƙasar mamaya ne ke cewa ta bi haƙƙi. Ya kawai da ke bari in shiru gadon abun nan. Allah ya ba Iran nasara. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da asuba. Minista na ƙasashen waje Abbas Araghchi ya ce shirye suke da su ba kansu kariya daga nan har Illa masha Allah inda yaƙin zai kai. Yayin da ya hango Isra'ila da Amerika suna surutan cewa wai Iran ta gaji, ba za ta kai nan, very soon za a yi announcing an kawo ƙarshen yaƙi. Wannan mutanen ba san abin da Iran ta shirya ma ba fa. Kallon Iran kawai suke yi. A jiya da dare ƙasar mamaya ta ci wuta yadda ɗauke zato. Yadda kuka san Gate of Hell aka buɗe, yadda suke waɗi za su buɗe ma Gaza. Sun buɗe ma Gaza sun gaji, yau ga nasu ya buɗe. Suna nan suna cin gwali-gwalinsu. Allah ya sa a ci gaba da cin gwali-gwali. Hotuna na tauraron ɗan Adam, satellite images kenan, ya nuna Abraham Lincoln an jin mashi yadda da kake zato, wanda ya bar yankin kusa da Iran nisa ba kusa ba, ya gudu. I will bring Abraham Lincoln. Gashi an kawo shi ya ƙare da ruins, all in vain. Allah ya ci gaba da gwara Iran. Iran na nan ta ƙara jaddada tsaro akan Strait of Hormuz. Yanzu haka tana sa wasu manya-manyan mines. Guy, akwai bala'i wa. Shi kuma Oga Superpower yana neman ƙungiyar NATO su taimake shi su kawo jiragen su suma. Wankin hula ya kai su dare, abinda suke ɗaukan one day mission. Ga shi yau muna kwana 16 da wanga yaƙin. Iran bata nuna alamun cewa ta gaji ba. Sai dai muka hango Yahudawa interceptors nasu ya ƙare, suna neman taimako. Suna neman taimako wurin small, small god ɗinsu. Mutanen da ba su yi ko tutu ba su yi in ba sun gaya ma America ba ta ɗaure musu gindi. Wai su ne ake kira super power. Allah, Allah, Allah ka ci gaba da samu farin ciki, su kuma su ci gaba da zama cikin baƙin ciki. Gara ku manta, jiya da dare Sejjil ya yi ɓanna fiye da kuke zato a ƙasar mamaya. Wuta ya tana nan tana ci. Na gaya muku, kuka ga bidiyo, ƙasar mamaya ta kuma yanda kuka san Gaza haka take kuma. An ce whoever lives by the sword or gun, he shall also die by same gun or sword. So saboda haka Iran na nan na ba su test of their own medicine. Kun san yaƙi ne, dole wasu wurare a taɓa mu da sauransu, so it's normal. Yaƙi ne, sai dai wane ne ya wahala shi ne. Saboda haka sun yi wahala, suna kan wahala kuma ba su ga komi ba. Alhamdulillah. Sai mu haɗu anjima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiyar 16 ga watan uku shekarar 2026. Ƙasar Iran ta ba da stark warning, jan kunne, ta ce za ta kai hari a Doha da wasu sassa na ƙasar Larabawa, amma akan asset na family da shi na Trump, estate ɗinsu. Saboda haka ta ce ma al'umman da ke wurin su hita su wace. Saboda America ta kai ma Iran hari akan civilians infrastructure. Kasan su sun yi believing kan ɓanna, ruguje gidaje da ɓanna da tattaɓa harkan kasuwanci shine nasarar yaƙinsu. Kuma ana yaƙi sojoji akan kashe, ba civilian ba, su kuma they don't give a damn. Wannan kenan. Sannan Israel Airspace, ma'aikata kenan na airspace, aerospace kenan, suna magana akan wasu missiles ƙwara 30 da Iran ta halba, wanda suka ce ba su taɓa ganin irin shi ba. Saboda a ranan Iran ta yi amfani da 1 to 2 tons of explosive akan wanne yana da hatsabibin ɓanna. Sun ce sannan sai suka yi amfani da munition na cluster bombs, aka yi supporting bomb ɗin kuma da wasu bama-bamai wanda ke wacewa kusan gida 100. Zaɓaɓɓen Allah sun koka.
Sun ce Iran muguwa ne. Akwai wani babban soja mai magana da yawun soja na ƙasar Iran, ya ce makaman da suka ta amfani da shi sun ƙera su ne shekara kamin wanga yaƙin, kamar shekara 10 da ya wuce. Sannan har yanzu ga suna da store-store na makamansu, drones ɗinsu da missiles ɗinsu da menene su Sejil, da ba su riga sun taɓa su ba har yanzu ga. Ya ce duk wanda suka ba America Trump shawara, sun ba shi shawaran banza, bai san abin da suke da shi ƙasa ba ne. Za su iya yaƙin ga a ci gaba da yin sha illa ma sha Allah, domin duk abin da suka rasa suna ƙara yin shi. Ana yi ana ƙara yi, ana yi ana ƙara yi. Sannan ya ce cewa wallahi ba su yi amfani da wasu makamansu ba har yanzu ga wanda yake sun yi duk abin da suke amfani da shi, saboda yanayin yaƙin shi ke determining abin da za su yi amfani da shi. So yadda suke ɗaukan ma America da Israel na da wani power, a sai shirme ne. Ya Allah, kai Allah, Allah ya ci gaba da bamu nasara. Oga Sanction ya ce shi magana na gaskiya yana mai matuƙar mamaki a ce the whole America, shi Donald Trump, a ce Iran wai ta yi stroking military bases da military asset ɗinsu, ta musu ɓanna, ta kashe musu sojoji. Abin ya ba shi mamaki, bai taɓa ɗaukan Iran na da wannan ƙarfin ba. Kai Allah, Allah, Allah dai, Allah, Allah ne. A ƙarshe kuma ya yi magana kan cewa yana ba Vladimir Putin warning kada ya kuskura ya ƙara providing data information ga Iran ta cutar da ƙasan shi. In ba haka ba zai haɗu da bala'i. So nawa? Shekara 2 da wani abu ana ba da warning. Rasha tana yaƙi da Ukraine, wanda yake sojojin NATO su ne aka kawo Ukraine da America ke jagora don a yi defeating Rasha, gashi har yanzu ba a yi defeating Rasha ba. Sai ba da warning. To bari ku ji, ko ni zan ba ku warning, in dai warning ne. Daga yau, kada wanda dariya na ya ƙara ba shi dariya. Ni Suleiman ni ke magana. Kowa zai iya ba da warning. Ina gaya muku, in dai warning ne, kowa zai iya bayarwa. But nobody will take you serious. Allah ya sada mu da alheran da ke cikin wannan rana, shirin da ke ciki Allah ya kare mu. Allah ya hore ma al'umman musulmi abin da za su yi hidiman sallah. Allah gwada mana wannan ƙarshen na azumi lafiya. Na gode. I remain loyal to you guys. Ina son ku, ina yin ku.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.